عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, yan uwa waɗanda muke tare da su a cikin wannan shiri da muke gabatarwa mai suna Mimbar Musulunci, wanda wannan gidan rediyo da talabijin na Bakan ya suke gabatarwa a kowane sati. Alhamdulillah, yau ma a cikin ikon Allah gashi Allah ya kawo za mu ci gaba inda muke bayani akan darajoji da Allah subhanahu wa ta'ala kuma wannan babban jagora namu shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana daga bin annabi sanin ƙimarsa da darajarsa da matsayinsa wajen Allah, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu." Darajta shi da girmama shi, ka san irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. An tana a wancan sati mun ci gaba da irin yadda ayoyi masu yawa suka bayyana mana irin yadda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda kasancewarsa bawansa kuma ma'aikinsa. Akwai ayoyi da yawa wanda muka ci gaba da bayyana su. Yanzu za mu ci gaba da yadda muka tsaya. Wannan mun yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala inda yake gaya mana cikin Suratul Hujurat cewa kada a shiga gaban Allah da manzon Allah ko faɗa ko aiki ko menene, ka tsaya ka saurara ka ji yadda Allah ya ce ayi, manzon Allah ya ce ayi. Shi kuma maganar Allah ana jin ta ne daga bakin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne wakilin Allah cikin halitta, kuma shi Allah ya aiko ya gaya musu. Mun yi magana cewa ba a shiga gaban Allah: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Yanzu kuma akwai aya ta gabanta, ko in ce wanda ke bi mata, wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta ɗaukaka murya gaban shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi magana gaban manzon Allah, to ka sassauta muryarka, ka ɗaukaka, ka ƙasƙastar da muryarka. Ba a ɗaga murya in za gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ce wani lokaci ne wasu manyan sahabbai guda biyu suka ɗan yi wata ‘yar magana haka gaban manzon Allah, suka ɗaga muryar su. Shine Allah ya saukar da aya wadda ke hani a bisa haka, da ke cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Ya ku masu imani, inji Allah, ya ce kar ku ɗaga murya ku gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta wuce tashi, saboda gudun kamar yadda kuke yi tsakanin ku junan da ku da juna. Kai in za ka yi magana tsakaninka da abokinka ko da wani, dan ka ɗaga murya ba wani damuwa ba ne, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za ka yi magana gabansa, kai ƙasa ƙasa, kar ka ɗaga murya a yadda muryar ka za ta wuce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba dan wani abu ba, in kuna yin haka gudun ka a ɓata aikin. In mutum na haka, to aikin sai na iya ɓaci duka baki ɗaya. Akwai ayyuka wanda malamai sun yi bayani abubuwa da yawa wanda in mutum na sai gashi da aiki kyakkyawa, amma aikin sai ya ɓaci. To shine nan ake cewa abin da yasa aka ce ku bar haka, an ta haɓa amalukum, dan kada aikin kai ya ɓaci. Kuna yin aiki kuna rosawa, mutum ya aiki ya rosa, to ba daɗi. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mai ɗaga murya ne, ma'ana jinsa ya yi ƙasa-ƙasa ƙwarai. Ka san mutum in kurma ne, ma'ana bebe ne, Shi in an mai magana bai ji sosai. To amma shi in yayi sai ya zaci kamar haka yi kowa ke ji. To shi in zai mai magana sai ya ɗaga murya, shi kuma in mutane za su mai magana shi ma sai ɗaga murya. To shi ana ce da shi Sabit bin Qais. To sai je ya zauna gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna gida. Da wannan aya ta sauko sai ce shi ba zai zauna gida ya ta kuka. Ya ce nisa baka zo kai manzon Allah ya ga kwana ɗaya biyu bai gan shi ba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi daga halayyarsa yana bibiyar sahabbansa, da ya ga bai ga mutum ba lokaci ɗaya sai ya tamba wa ina wani, in lafiya yake, in kuma akwai wani yanayi wani dalili sai a je a gano shi. To shine sai ya ce abin da yasa na je gida na zauna saboda ina gudun ka Allah ya bata aiki na, saboda na ji wata aya ta sauko a gare ta cewa in ana ɗaga murya gaban ka ya Rasulullahi, mutum yana iya rusa aikinsa duka baki ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, ban da kai, kai ka tafi, insha Allah za ka rayu cikin arziki, kai ba cikin yan wuta kake ba, kai kana daga cikin yan aljanna. Daga nan sai ya dawo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗaga murya gaban manzon Allah tana sa aiki ya ɓaci. Wannan aya ko da mutum a Madina ya je a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga an rubuta ta bakin kowane ɗakin manzon Allah ne: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda alfarmarsa take yana da raye, to haka alfarmarsa take a lokacin da ma ya intikali, ma'ana tashi ya koma gidan rahama. Ka je masallacinsa, to kada ka ɗaga murya. In ana karatun Alkur'ani, ka yi ladabi, kar ka ɗaga murya, saboda ana magana manzon Allah ne. In ana manzon Allah na gaban ka, ka ɗaga murya. In ana maganan manzon Allah gaban ka, ka ɗaga murya. Saboda haka maganan manzon Allah, in ana karatun hadisi ko ana karatun Alkur'ani ko ana bayanin rayuwar manzon Allah, to kai shiru ka zauna kamar kana ganin manzon Allah. Dan Malik yana daga cikin irin ladabinsa ga manzon Allah sallama, an ce in aka ce za a yi karatun hadisin manzon Allah, dama akwai wa'anda ya aji. In mutum ya zo makaranta Imam Malik, sai a gaya masa to me ya zo karatun fatawa za a yi ko fiqh zai karanta ko hadisai zai karanta ko tafsir zai karanta. In aka ce mai ai hadisan manzon Allah zai karanta, to sai sa saboda girmamawa ga janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sa a sa wurin turaren kamshi, ma'ana kamar yanzu a kawo turaren kamshi a sanya, a kawo kujera a sa, ya yi wanka, ya sa turare, ya sa alkyabba, ya zo cikin ladabi da girmamawa na karatun hadisin manzon Allah. Saboda shi yana ganin wannan aya tana aiki ne a ko'ina. In ana maganar manzon Allah, in ana karatun hadisin manzon Allah, in ana jin umarnin manzon Allah, to kamar ana tare da manzon Allah, ba a daga murya, ba za a yi wata magana wadda bata dace ba. Saboda haka an ba da labari kamar yadda ya zo cikin tarihinsa, an ce yana karatun hadisan manzon Allah sai a kunama ta halbe shi. An ce ba kai harbi ɗaya ma ta mai ba, halbobi da yawa, amma ya gaza motsawa. Sai almajiransa suka ga me yasa, suka ga yanayinsa na canzawa. Ya ce ai lokacin da aka tashi makaranta suka yi masa tambaya, lokacin da ake karatun nan wani abu da je na cizo na, ni kuma ina gudun in motsa in yi rashin ladabi ana karatun hadisin manzon Allah. Ya yi haƙuri har sai da aka tashi, sannan ya diba ga shi kunama ce ke cizon sa. Saboda haka ashe ana buƙatar ladabi mai ƙarfi a wajen karatun hadisin manzon Allah, ana buƙatar ladabi mai ƙarfi a wurare waɗanda ke nuna sha'air na musulunci. Inda ake karatun Alƙur'ani, kai ƙoƙari ka saurara, kamar da Allah subhanahu wataala yake faɗa: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karatun Alƙur'ani, ku tsaya ku saurara, ku shiru saboda ku samu rahaman Allah. Saboda haka ashe magana ana karatu ko magana ana karatun hadisan manzon Allah ko karatun Alƙur'ani ko ana magana manzon Allah din, shi mutum yana surutu, ba ɗabi'a bace ta musulmi. A Ƙur'ani na gaya mana kafirai in ana karatun Alƙur'ani lokacin manzon Allah sallama, in ba su san aji Alƙur'ani sai su riƙa maganganu marasa fa'ida. Allah na gaya mana yana cewa: qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran Walagaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai suke cewa in Muhammadu na karatun Alkur'ani, ku zo ku ta hayaniya dan ku rinjaye shi, sai a bar jin karatun nasa. Malamai suka ce har yanzu masu tafsir suna diba tafsirai masu yawa, duk sun yi wannan bayani. Suka ce in mutum ko yanzu mutum ana karatun Alkur'ani ko ana hadisin manzon Allah ko ana wani abin addini, to shi sai ya zo riƙa hayaniya, amma nihi yake yi, hayaniyar da yake makasudinsa ka aji wannan magana, ka aji Qur'ani ko ka aji hadisi ko ka aji magana manzon Allah da ake, to ya shiga wancan layin na wancan mutane wanda suke hana karatun Alkur'ani. Amma rashin sani ne, bai san girman Alkur'anin ba. Ana karatun Alkur'ani yana hayaniya, ana karatun hadisan manzon Allah yana hayaniya, ana karatun tarihin manzon Allah yana hayaniya, to ya shiga cikin hadari. Akwai zunubi mai yawa tare da shi, saboda bai samu girmamawa ga wannan janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dai akwai kira na musamman ga musulmi duka baki ɗaya: in ana karatun Alkur'ani a saurara, in ana karatun hadisan manzon Allah a saurara, in ana maganar manzon Allah a saurara, in ana magana wadda ta shafi janibin Allah subhanahu wa ta'ala ko janibin manzon Allah, to a tsaya a saurari wannan magana da girma. In haka ga za ka yi wata magana, to ka tashi. Yanzu saboda haka ma ne aka sa doka mai ƙarfi akan limamai, liman yana huɗu juma'a, saboda ita huɗu ba ta tara karatun Qur'ani, ta tara hadisan manzon Allah, ta tara wa'azozi. Har ma manzon Allah sallama ya sa magana, ya sa doka mai ƙarfi, ya ce man masal hasa faqad laga. Ko tsakuwa ka shafa in ana huɗu ba, to kai lagau. An ma ke cewa in ka ci dan uwanka ka ce ishuru, yana magana ka ce ishuru, to kai da ka ce mai ishuru din, to kai ma kai lagau. Kaga shi ba magana shi ake ba ma kenan. In ka ce ma dan uwanka ana huɗu ba ka ce ishuru, to kai lagau. To saboda haka ba a samun a riƙa magana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi. Haka ba a so ana karatun hadisin manzon Allah ko ayin Qur'ani ko wani abin da ya shafi manzon Allah, mutum yana magana. Haka nan Allah subhanahu wataala a cikin dai wannan sura wadda ake ce mata suratul adab, ma'ana surar ladabi, akwai wasu mutane da suka zo, manzon Allah ya riga ya shiga cikin gida, ya shiga cikin gida, su kuma saboda wauta sai suka riƙa kiran manzon Allah: "Ya Muhammadu, ga mu mun zo, ka zo za mu anshi addini, ka zo ka hito." Sai su je bakin wannan ɗaki su kira, bayan wannan ɗaki su kira. Sai Allah subhanahu wata'ala ya musu wa'azi, ya musu ladabi. Da yake shi Allah in an taɓa janibin manzon Allah yana sauri, saboda ana koya mata da ladabi ne ya magana. Yake cewa: "Innal ladhina yanadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la yaqilun." Kaga masu kiran kana ta bayan ɗakin iyalinka, kana cikin ɗakin ka amma suna kiran ka, to wannan mahi yawan su ba su da hankali. Saboda haka Allah ya ce: "Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, wallahu ghafurur rahim." Yace da dai sun yi haƙuri har sai ka hito, to da shi ne gare su. Amma dai duk da haka Allah ya masa gafara, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka in aka zo gidan manzon Allah aka tada manzon Allah na cikin gida, ba kiran shi za a yi ba, ba cewa za a yi ana sallama ba. Ko yanzu a ladabi na karantarwa, in ka zo makaranta ka tadda malamin ka na cikin gida, sai ka zauna. In lokacin shi ya hito, kan lamu da shukuru ya gaya makarantu. In bai hito ba, kai zanna nan sai sadda ya hito. Muna fatan Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya mana jagoranci. Allah ya taimake mu da ganin kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin da ya zo da shi da littafin da ya zo da shi da kuma malaman da ya sa suke karantar da mu wannan addini nasa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu.